Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Gwamnatoci da majalisun ƙasar nan haɗi da hukumomin tsaro sun himmatu kan lalubo hanyoyin da za a kawo ƙarshen zanga-zangar da ke rikidewa zuwa tashe-tashen hankula a wasu sassan ƙasa da ke haifar da asarar rayuka da dukiyoyin al'umma. Sai dai ƙwararre kan sha'anin tsaro AIG Muhammad Hadi Zarewa mai ritaya na ganin sanya dokar kulle wato lockdown a faɗin ƙasa kwatankwacin abin da aka gani a lokacin annobar corona na iya zama mafita kan kawo ƙarshen wannan tarzoma. Yayin da ɗan gwagwarmayar nan Amanallah Ahmad Muhammad da ya shura wajen faɗawa gwamnatin APC gaskiya ko mai ɗacinta, ke mamakin kan yadda al'ummar yankin kudancin ƙasar nan suka zama tamkar ciki mai manta kyautar jiya wajen yi wa gwamnatin APC tutsu, duk da cewa su suka fi kowa sharɓar romanta. Bayan wannan batu da ya fi komai mamaye kafafen yada labaran ƙasar nan, muna tafe da sauran batutuwan siyasar Kano da babu mai iya mata sai ɗan kanan. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ne ke muku sallama ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta. Shirin da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. A ci gaba da laliban mafita kan yawaitar tashe-tashen hankula a wasu sassan ƙasar nan biyo bayan zanga-zangar kawo ƙarshen rundunar 'yan sanda ta SARS, wanda aka fara yi tun makonni 2 da suka gabata. A yanzu haka shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya nemi al'umma da su ƙara haƙuri har zuwa lokacin da za a samu gyara a sha'anin aikin rundunar 'yan sanda a matakin tarayya da na jihohin wannan ƙasa. Wannan roƙo na fita ne ta cikin ƙunshin wata sanarwa da mai baiwa shugaban shawara kan kafafen yaɗa labarai Femi Adesina ya fitar a wannan rana ta Laraba. Yana mai yabawa kan ƙoƙarin da gwamnatocin jihohi ke ci gaba da yi wajen kwaskware tsarin aikin ɗan sanda, musamman ma jihohin nan guda 13 da suka samar da kwamitocin bibiyar haƙƙoƙin mutanen da 'yan sandan suka musgunawa ƙarƙashin hurumin rusasshen sashin nan na SARS. Wannan sanarwa dai yana fita ne kwana ɗaya da rahoton da ke tabbatar da yadda sojoji a jihar Legas suka buɗe wuta akan waɗansu matasa da ke gudanar da zanga-zanga a yankin Lekki a jiya Talata. Ko da yake rundunar sojojin sun musanta wannan rahoto, amma dai an ce akalla kusan mutane 20 ne suka rasa ransu yayin da waɗansu da dama suka jikkata. Wanda tun kafin faruwa hakan dama can gwamnatin jihar Legas ɗin ta sanya dokar ta ɓaci sakamakon yawaitar tarzomar da ke faruwa a jihar, ciki har da kone-konen waɗansu kamfanoni da hukumomin gwamnati da ake zargin 'yan ta'adda da aikatawa. Duk da yake ba jihar Legas ce kaɗai wannan tarzoma ke faruwa ba, amma dai abin da ke faruwa a jihar shi ya fi komai mamaye kafafen sadarwa, musamman ma shafukan sada zumunta na zamani da ke kunshe da nau'ikan hotunan bidiyo masu tada hankalin mai kallo. Wataƙila ma dalilin da ya sanya kenan ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane a ciki da wajen ƙasar nan ke yin Allah wadai kan hukuncin da sojojin suka ɗauka na buɗe wuta kan masu aikata zanga-zangar. Wanda ko daga can ƙasar Amurka ma tsohuwar 'yar takarar shugabancin ƙasar Hillary Clinton ta yi kira ga shugaba Buhari da sojojin da su daina halaka masu gudanar da zanga-zangar a Najeriya, kamar yadda sashen Hausa na BBC ya rawaito. Duka dai kan ƙoƙarin kawo ƙarshen wannan tarzoma, an ce a yau Laraba majalisar dattawan wannan ƙasa ta yi wani zaman gaggawa na musamman. Har ma ta kai ga cimma fitar da waɗansu ƙudurori guda biyar, kamar yadda Bashir Hayatu Jantile, hadimi na musamman ga Sanata Ahmad Lawan shugaban majalisar dattawan, ke ƙarin haske.
Sun kalli ƙasa matsayin su na wakilan jama'a su ga me ya kamata su yi. Sun fidda ƙudurori guda biyar. Na farko, sun yi kira ga mai girman shugaban ƙasa cewa lallai lokaci yayi da zai fito wa 'yan ƙasa bayani halin da ƙasa take ciki da matakan da ya ɗauka, wannan suna ganin zai iya taimakawa ƙasa ta zauna lafiya. Na biyu, sun yi kira da matakan gwamnati da na tarayya da na jiha da ƙananan hukumomi su gaggauta fito da wasu abubuwa da su taimakawa farfaɗo tattalin arzikin jama'a da hali da ake ciki na kakanikayi ko na talauci. Na uku, sun yi kira gwamnatin tarayya da ta gaggauta aiwatar da alƙawarkan da ta ɗauka na wayannan matasa da take zanga-zanga na cewa an rushe SARS kuma da abu guda biyar da ta karɓa a wurinsu, to gwamnatin tarayya sun kira da ta gaggauta a aiwatar da wannan. Na huɗu, sun yi kira da duk 'yan masu zanga-zanga su ba gwamnati dama, domin gwamnati ne ka zo da buƙata ta farko an ce an karɓa, ka zo da bukatu ɗaya, biyu, uku har biyar an karɓa, to suna kira ga matasa in dai da gaske suke to su ba gwamnati a dama su aiwatar. Sannan na biyar, sun yi kira da cewa su Matasa idan suna da wani tsari da suke nema na gyaran ƙasa, to yanzu halin da ake ciki ana gyaran tsarin mulkin Najeriya, su rubuta da turo wakilai su kawo majalisar ƙasa a ba kwamitin gyaran tsarin mulki na Najeriya domin ya sa buƙatar su. Na shida, sun yi kira ga shugaban 'yan sandan Najeriya, wato IG Mami Adamu, ya ƙirƙiro wasu abubuwa na gaggawa na ba 'yan sanda training na kuma jin daɗin su da iyalinsu da samu musu kayan aiki. Waɗannan su ne abubuwa guda shida da yau majalisar dattijai ta tarayya da kan jagorantar Sanata Ahmed Lawan suka fito da su domin a gaya wa ƙasa halin da take ciki. Duk mutumin da ya san me yake yi ya san ƙasar nan ba ta da lafiya.
Bashir Hayatu Jantila kenan, hadimi na musamman ga shugaban majalisar dattawan wannan ƙasa, Sanata Ahmad Lawan. Sai dai kuma duk da wannan yunkuri da 'yan majalisar dattawa ke yi, daga mahanga ta 'yan hamayya mun karɓi bakuncin Shamsu Kura, wakilin talakawa, da ke ganin har inda 'yan majalisa za sanya kuɗin diyar waɗanda 'yan sandan sa suka yi wa ta'annati, to ya zama ƙalubale ga 'yan majalisun yankin Arewa kan su kwato wa yankin nasu haƙoƙinsa a batun makomar waɗanda rikicin 'yan bindiga ya lalata wa rayuwa.
In dai shugaban majalisar tarayyar Najeriya Femi Gbajabiamila zai kawo wannan magana ya gindaya ta akan cewa ba zai sa hannu ba har sai an kawo makomar waɗanda rundunar 'yan sanda ta SAS suka damejin su, ai an yi maganar diya, to ya zama ƙalubale ga sanatocin Arewa, ga 'yan majalisar tarayya na Arewa, ga ministocinmu. Domin me? Arewa ita take da ciwon wanda ba zai taɓa warke mata ba. Domin mu a Arewa aka yi Boko Haram, a Arewa aka zo da maganar kidnapper, a Arewa aka zo da maganar 'yan bindiga daɗi. To kaga ƙalubale ne babba, musamman ga mutane irin su shi Ahmad Lawan, ga Siya Gubu Dogara, ga sanatocinmu na yankin Arewa maso yamma, ga fataninsu da ku haɗa kai ku tafi ku ga shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, ko ku je majalisun nan guda biyu ku yi abin da ya kamata. Domin me? Mu muke da sansanin 'yan gudun hijira kala kala. Kaga mu ne ya kamata cewa a kawo wa ɗauki, ba maganar SAS ba.
Amma baka kallon cewar 'yan majalisun suna iya ƙoƙarin su, ka sani ko kuma nan gaba za a zo kanku?
E to ai ka san shi ciwo kowa akwai wanda ya shafe shi. Mu akwai maganar Boko Haram da maganar kidnapper da maganganu iri-iri na insecurity, domin baka isa kai tafiyar kilomita 1, 2, 3 a arewa ba, amma a kudancin Najeriya sai kai tafiyar kilomita 10 ma ba ruwanka da wani tararrabi. Amma mu yanzu mun zama tarko na insecurity, mun zama tarko na rashin hanyoyi.
Shamsu Kura, wakilin talakawa kenan daga jam'iyyar PDP a nan Kano. Da yake magana ake kan sha'anin tsaro, dalili kenan da ya haifar da muka lalibi AIG Muhammad Hadi Zarewa mai ritaya, da ke ganin lokaci yayi da ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta sanya dokar kulle, wato lockdown, domin daƙile yunkurin tayar da tarzoma da sunan zanga-zanga.
To da mutane suna ta korafin cewa shi shugaban ƙasar ma ya fito ya magana ce kaza ya ce kaza ya ɗan tabba mutane a kuɗi a tattauna a ce ba komai kaza kaza kaza. Wasu mutane har yanzu suna haka, kuma ɓangaren su masu ba da labarin nasu ma ana duk ganin da yanzu wani abu. Har jami'an gwamnati an ce su ma su ba sa wani magana, ko kuma wani ya koma irin su ma ya tattauna mutane ba su ba na ministan shugaban kasa. A yadda wannan abubuwa ne da ya kamata a duba. A yanzu baka suna zuwa suna wani police station ba, an ce a suna sa mutum kansu da a Lagos aka yi robbery aka kama mutum Amurka ta ba suke sa su kona shi gaba ɗaya. Su a Lagos sun shan haka wani abubuwa. Ba maganin cewa wai ba yadda za a gwamnati za ta rufe wannan ina abubuwan bai faru a ƙasashen da suka ba, mu ne sai ya yi ta surutu a ce an yi kaza an yi kaza, amma ne bai faru a ƙasashen da suka shiga ba.
To a ƙarshe ina ake hango mafita akan wannan al'amari, duk da dai ita gwamnatin tarayya da jihohi suna iya ƙoƙarin su?
Shi ne duka mai da maka dole dai rayukan mutane dole a tsare su, saboda security yana cikin abin da aka zaɓi gwamnati ta tsare hakkinta, kuma majoritin mutanen ƙasa sun fi mutanen da suke titi suke son su tada hankali. Saboda ka ai ba za ka zo ka wani ya zo ya taka kale ka kallon shi, dole a ɗauki matakin da za a yi dan hana wani cigaba da nabu sa'a muka yi ma da kenan ayyuka kai wanda ake ya ban zama koyi na ai kaga mun yayi yau.
To amma daga kamun ludayin matakan da gwamnatocin ke ɗauka kama daga na tarayya zuwa jihohi, an gamsu da yadda suke gudanar da al'amura domin kawo ƙarshen waɗannan tashe-tashen hankula?
Ni na ra'ayin ne wato shine tun da corona ta zo ta sa an yi no lockdown na ƙasar nan, ne zai hana ba za a lockdown na ƙasar nan gaba ɗaya ba har sun samu zaman lafiya sannan abu a zaman lafiya abu komai.
Ana ganin wannan ita ce kaɗai mafita akan al'amarin?
Ba wai ta kaɗai ce, ɗaya daga cikin wanda nake ba da shawara kenan. Eh, abin ce ta kaɗai ba ce, akwai wasu abubuwa ita ce wanda nake gani take magani.
Sai dai yayin da ragowar 'yan mazan jiya a gwagwarmayar tabbatar da tsaro a wannan ƙasa AIG Muhammad Hadi Zarewa mai ritaya ke wannan batu. Daga ɓangare na 'yan gwagwarmaya irin su Amanallah Ahmad Muhammad na ganin abin mamaki ne a ce duk da irin hidimta wadda shugaba Buhari ke wa mutanen kudancin wannan ƙasa, amma suke saka masa da irin wannan zanga-zanga ta ƙin jini. Har ma Amanallah ke ganin cewa lokaci ya da ya kamata a fahimci cewa an lulluɓo kura ne da fatar akuya.
Tun da aka samu 'yancin kai, ɗan arewa duka ake kai mushi. Bai taɓa samun kuma yanayi ya tsinci kansa ba. Dukan nan yanzu a shekara 21 ta kai shi ga ya kwanta, kuma ta kai shi ga gindin rami. Abin da ya rage kawai a tura shi rami a birnin mutumin arewa. Wannan abin duk da kake gani tsari ne na siyasa, abu ne suka tsaro kayansu, suna gani wannan mulki 2023 ba zai koma yankinsu ba. Duk abin da ka sani na tattalin arziki na azurta su, ba abin da shugaba Muhammadu Buhari bai yi musu ba. Amma yanzu ka duba yankin nan na arewa, an tsiyata mu, an ratattaka mana al'umma da rashin tsaro, an ratattaka mana al'umma da bakin jahilci, an ratattaka mana al'umma da wannan ƙwayoyi. Waɗancan kuma mutane na Southwest sun huda wannan gwamnatin sun ga jini, sun huda mutanen arewa sun ga jini. Ita kanta gwamnatin da jagoranta ya huda mutanen arewa sun ga jini. Abinda duk wannan take-take abinda suke so su balle daga ƙasar su samu 'yancin gashin kansu.
Dan ta tabbata abin da kake faɗa na an yi musu duk gatan da ya kamata, me isa za a samu masu kitsa wannan fitina daga yankin su?
To ai nake faɗa maka, duk wanda ya san waɗannan mutane daman mutum uku ne a Najeriya. Maganar SAS ɗin nan, duk abin da ka sani shugaban ƙasa ya biya musu bukatunsu. Ya kawo Police Act tun kafin ma a fara wannan fitinar. Sun zo da Amotekun ya karɓa. Duk abin da suka zo da su ba abin da bai biya musu ba. Ya yi musu NIDCOM ɗin nan inda Abike Dabiri suke. So me suke buƙata a ƙasar nan? Baki ɗaya duk naira ɗayan da ya fito daga ƙasar nan su suke da kwabo 90 a cikin naira ɗaya duk ƙasar nan. Yau ɗan uwa bankunan nan nasu ne. Duk abin da ka sani nasu ne. Saboda haka me suke buƙata? Su saboda haka su suna gani ruwa ta sha bara a balla ƙasar, kowa shiga bala'i kowa cikin musiba a tunaninsu.
Amanallah Ahmad Muhammad kenan, guda cikin 'yan gwagwarmaya a wannan ƙasa. Sai dai kuma a ra'ayina Ɗahiru Ahmad Mai Wudadu na cewa duk da ba sa goyon bayan abin da ake cewa 'yan sandan wannan ƙasa na yi wa al'umma, amma ba za su zuba idanu ana fakewa da zanga-zanga da manufar rusa rayuwa al'ummar Najeriya.
Ka sanin kowa ne, duk wanda yau yake sha'awa ya ce zai ji daɗin muhallinsa wanda ya mallaka, kafin ya mallaki gidan sai da ya haƙuri ya yi ƙoƙarin gina wannan gurin. To ita ma haka Najeriya take, gidanka ne. Idan kai ƙoƙari ka gyara ta, ka gina ta, kai za ka fi kowa cin moriyarta. Amma yau a zo a fake da endin SARS a fara zanga-zanga, amma a karkatar akalar wannan zanga-zangar zuwa biyan buƙatar wasu wajen ganin cewar an yi amfani da matasa an rusa wannan ƙasar, an rusa arewacin Najeriya, an rusa gwamnatin da take kai wacce ake kallon cewar ana mata wannan sabotaging din ne da manufar dan Bahaushe ne.
Amma ina ne ake tunanin cewar za a rusa arewacin Najeriya?
In ka dubi yanayin yadda aka to da abubuwan, zaka ga cewar lokacin da aka dinga mana harkar Boko Haram ba su taya mu irin alhinin wannan abun ba, ko sun fito sun nuna duniya cewar ba su yarda da wannan abin da ake mana ba. Amma idan ka duba harkar aikin SARS, za ka ga kusan yanayin yankunan da ake wannan abubuwan sun fi dakurawa da wajen yin abubuwa. Duk wanda ya kwane tashi a cikin wannan ƙasar ya san menene yanzu ake so a yi wa gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari wajen ganin cewar an daƙile irin nasarar da ya ɗauko, ta ganin cewar idan an yi nasara an yi achieving, za a kalli wani abu wanda Najeriya ta samu wanda dukkanin wasu shugabanni da aka wuce ba samar da wannan album ba.
Malam Ɗahiru Ahmad Mai Wudadi kenan, guda cikin alarmomin da ke taɓa siyasa a jihar Kano. Bari kuma mu jingine wannan batu mu leƙa zauren majalisar wakilai a tarayyar ƙasa, inda aka ce ta yi karatu na farko kan dokar samar da cibiyar kula da lafiya ta gwamnatin tarayya haɗi da kwalejin kimiyya da fasaha a yankin ƙaramar hukumar Rano, wanda kuma tun a karin fari wakilin al'ummar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure a zauren majalisar, Right Honorable Kabiru Alhassan ne gabatar da wannan ƙuduri. Daga nan teburin gauta mun lalibi wakilin domin jin yadda ragowar takwarorinsa suka karɓi wannan ƙuduri.
Wannan ƙuduri nawa ya haure karatu na ɗaya. Dama dai doka ce a rubuce wadda duk wadda isan yadda ake kafa manya-manyan makarantu da kuma manya-manyan asibitittuka irin wannan, to dole sai an yi doka. Kuma Allah cikin ikonsa, babban abin jin daɗi shine majalisa ta amince da wannan al'amari, kuma nan ba da ɗaya ba za a ci gaba da tsare-tsare wadda za a tabbatar da wannan doka ta sami karɓuwa ga baki ɗaya. Muna da kyakkyawan zaton cewa shi ma mai girma shugaban ƙasa zai samu wannan doka hannu domin a tabbatar da cewa an zo an gina mana wannan katafaren asibiti wadda ake wa lakabi da suna Federal Medical Center Rano.
Shi wannan cibiya da za a kafa ta gwamnatin tarayya, akwai wani sabon tsari da za a kawo ne ta fannin kula da lafiyar al'umma da za ta bambanta da yadda asibitoci na gwamnatin jiha ke tafi da al'amuransu tsakaninsu da jama'a?
Kamar yadda ka sani dai, shi duk inda aka ce Federal Medical Center asibiti ne na gwamnatin tarayya, kuma duba da irin ƙoƙari da shi kansa asibitin Aminu Kano Teaching Hospital yake gabatarwa, idan ya kasance an samu asibiti makamancin irinsa musamman a yankin Kano ta Kudu kuma a mazaɓata ta Rano, wannan zai taimaka matuƙa gaya wajen tabbatar da cewa al'umma An kusanto da babban asibiti kusa da su wajen tabbatar da cewa an ci gaba da kula da lafiyar al'umma, kuma ba ma kawai na Rano ba, kusan na Kano ta Kudu baki ɗaya, ba don komai ba saboda akwai kayayyakin aikace-aikace da kuma tsari da ake da shi a hukumance kamar yadda aka san na tafiyar da dukkanin wani babban asibitin gwamnatin tarayya.
Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum kenan, wakilin al'ummar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure. Watakila wannan dalili ne kuma ya sanya muka karɓi bakoncin Aminu Himma Kibiya, wanda ya zo yin kira ga ragowar wakilai akan sikoyi da gwanin nasa.
Karamar hukumar Rano akwai blocks da za a yi guda ɗaya wanda yake da classroom guda shida a cikin technical secondary ta Rano, kuma za a yi zuba musu kujeru. Na biyu kuma izo yi blocks guda ɗaya wanda shi ma yake da azuzuwa guda shida a GSS Room. Kaga wannan abun alfahari ne ga Right Honorable Kabir Alhassan Rurum da duk wanda yake yankin ƙananan hukumar Rano, Kibiya da Bunkure.
Amma cewa kake yi fa a yi koyi da shi, baka jin tashi a dandamalin majalisa ya kare muku haƙoƙinku shine wakilci?
Yanzu a Bunkure primary school ɗin da take Bunkure akwai blocks da za a yi wanda guda 12 ne. Akwai general renovation da za a gyaggyara wannan makarantar ta primary a ƙaramar kuma Bunkure. Kaga wannan ma ai riba kafa ce nan.
Ma ina ga ɓangaren 'yan majalisun da su kuma an san su wajen tsayawa a gaban majalisa ma su yi maganganu kan matsalolin al'umma?
To wallahi wannan duk wanda baya tashi ikai kuduri ko kuma ya kawo aiki a ƙasa, ina mai tabbatar ma ba wakilin al'umma ba ne.
To ai shine wasu kuma ta wannan ɓangaren suka fi yin shura su kare haƙoƙin al'umma, baka jin sun mafi nagarta ta fuskar wakilci?
To Kabiru Alhassan Rurum yana yin managartan kudurce, yana kuma kawo aikace aikacen alheri. Yanzu ina mai tabbatar ma wannan ita makarantar bayan katange ta da za a yi, akwai furniture da za a zuba mata kujeru kimanin guda 500. Ka tafi Bunkuren akwai channel na noman rani wanda za a yi kimanin wanda kilometers ta kai guda 8,400 a ƙaramar hukumar Bunkure. Ka dawo ƙaramar hukuma ta Kibiya, akwai asibiti da ake gina shi, asibiti kyakkyawan asibiti a mazaɓar Dirba ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Yayin da Aminu Himma Kibiya ke ganin cewa gwaninsa Kabiru Alhassan Rurum shine zakarin gwajin dafi cikin wakilai, shi kuwa Ibrahim Ahmad Umar ya zo tunawa al'ummar yankunan ƙananan hukumomin Dawakin Tofa, Rimin Gado da Tofa kyawawan manufofi na Honorable Tijjani Abdulkadir Jobe, saɓanin kura da fatar akuya da ya ce ana ƙoƙarin lulluɓo mutanen yankin.
Wannan aiki da Jobe ya kawo aiki ne na federal government. Kan wani ɗan kwangila a razana shi, domin wannan shine ake sabotage, ake ɓata aikin shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, a ce gwamnatin Buhari ba ta yi komai ba. Saboda haka mutanen Rimin Gado ku kula, Tofa da Dawakin Tofa, babu yanda za a yi da mutumin da ya san rayuwarku, ya san yancinku, ya san cinku da shanku, a ji a ɗauko wani homeboy ɗan GRA wannan mazaɓa uku ba zai iya lissafa ba. Kuma na yi mamaki da ake maganar wai zai zo neman takara, officially gwamnati ta turo mai ba da shawara na musamman akan ɓangaren ma'aikatu ya zo ya magana cewa zai dawo takara, sai ne mamaki. Idan ba a kada mai mulki, Janar Muhammadu Buhari Jonathan ya kayar. Idan ka tafi Bauchi abin da ya faru kenan, Malam Ibrahim Shekarau ya kada Kwankwaso, sannan aka zo Kwankwaso ya karɓa. Allah shi ke ba da mulki, ba lallai sai a APC zai ci zaɓe ba. Kuma lallai ina kira da shugaban matasa irin Sabala Abu Doka abokina, to rigima ta zo ɓangaren ku, an kawo ci gaban da gwamnati ta gama komai bata kawo muku ci gaba ba. Lallai ku shigo akan wannan kuduri ku ba da gudunmawa, domin Jobe ina ga tunda aka zaɓe shi, tunda aka fara demokaradiyya, abin kirkinsa ne ya kai shi gurin.
Shekararsa nawa a zango na nawa yake?
Ko zango na nawa, idan ka ga cewar mace ta daɗe a gidan miji babu rigima, daɗin zama ne.
To amma menene aikin da ya taɓa kawo musu kafin wannan lokaci?
To ga aiki kala kala, na gaya maka da baya kawo aiki ni ba ɗan yankin ba ne, da ba za su zaɓe shi ba.
Yayin da Excellency Ibrahim Ahmad Umar ke haska nagartar Honorable Tijjani Abdulkadir Jobe, can daga yankin karamar hukumar Garko, mun karɓi bakoncin Muhammad Gali Awal da ke zuwa da tarin matsalolin da ke addabar al'ummar yankin Garin Ali, wanda ke ganin matamkar ba a jihar Kano ta Khadimul Islamu Gwamna Ganduje suke ba.
Idan ka duba makarantun mu za ka ga akalla wajen aji mai sunan aji za ka ga kamar aji wajen 10 sun ruguje su lalace, kuma ba inda za mu gyara. Wanda suke ma a rufan za ka ga idan ka zo ka duba ba wani furnitures a ciki, yaran mu duwa ƙasa suke zama, sannan kuma ga matsalar malamai da muke fama da shi. To ka ga ya za a yi kuma harkar koyo da koyarwa ta tafi a wannan harka ta mu?
Wai kana so ka ce babu malamai a makarantar ta?
Kuma da malaman ne ba su isa ba. To yanzu akalla za ka ga yanzu kamar senior da junior ɗinmu ta maza kenan, akalla in dai permanent teacher ne bamu da shi, wallahi kwata-kwata babu, sai dai principal muke da shi ƙwaya ɗaya. Sai wani taimakon Allah da taimakon al'ummar gari suka taru, yaran mu da suka yi NCE muka ɗan janyo su na zaman banza muka kawo su suke mana voluntary, suke ɗan koyar da yaran namu dai abin da ba za a rasa ba.
Amma wakilanku a ɓangarori daban-daban, duba da ka ce wannan makaranta ko malamai ma ba ku da su, ba kwa zuwa ku shigar musu da koken wannan gari naku ne?
Ai wannan ba wai matsala ce ma ta yanzu ba, an daɗe wannan matsalar tana shafar mu. Mun je mun sanar da su, mun kai kukan mu, mun yi a rubuce, mun yi musamman gurin mai girma Na Garko Local Government ya san wannan matsalar tamu, mun kai masa a rubuce, mun je gaba da gaba, mun sanar masa, amma har yanzu dai Allah bai sa kuma zo sun mana wani abu akan harkar ba.
Gun suwa da suwa?
Akwai matsaloli musamman idan ka zo ɓangaren lafiya. Sanata ya gina mana asibiti kuma sannan akwai kaya da ya dace a ciki, amma ba ma'aikata.
Sai dai yayin da Muhammad Gali Awwal ke cewa an bar al'ummar karamar hukumar Garko a batu na sharɓar Roman demokuraɗiyya. Can daga yankin karamar hukumar Nasarawa mun jiyo shugaban karamar hukumar Honorable Lamini Sani na zagayen buɗe aikin waɗansu makarantu a mazaɓu huɗu da ke yankin. Duka dai a ƙoƙarinsa na haɓaka fannin ilimi a jihar Kano.
Da muke buɗe wannan katafaren gini da aka yi wanda yake ɗauke da manyan ajujuwa na makaranta guda huɗu da ofisoshi guda biyu domin amfanar wannan makaranta ta Tudun Wada Primary School. Mun zo nan shekara da ta wuce wanda muka yi bayani bayan mun ba da kyaututtuka ga ɗalibai wanda suka fi hazaƙa, muka ba da labarin cewa in Allah da ƙaramar hukuma za ta gina wannan katafaren ajujuwa. Gashi duk da yanayi da aka tsinci kai na wannan ciwo na corona wanda ya tsaye da abubuwa da yawa a gwamnatoci masu yawa, mun yi wannan gini mun gama shi lafiya, gashi muna bikin buɗe shi. Mun je 'yan dodo a cikin Hotoron Arewa, a nan mun gina ajujuwa guda biyu da ofis da banɗakai na makarantar Islamiyya wanda shi ma a yau mun buɗe shi a cikin yadda Allah. Daga nan muka taho mazaɓar Giginyu, Gwabadawa firamare ta Badawa, inda shi kuma muka buɗe ajujuwa guda huɗu wanda muka gyara da sto guda biyu da ofisoshi guda biyu. Daga nan muka taho Kawaji unguwar Yamma, shi ma dai inda muka buɗe wani masallaci aka zuba ɗakin aka gina ajujuwa guda biyu da banɗakai da komai a wannan waje. Da gode mai girma zababben gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda bisa sa halewarsa ne ke samun dama muke yin wayannan ayyuka wanda suke da amfani ga al'umma a cikin yadda Allah.
Honorable Lamin Sani kenan, shugaban shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Kano. Shi kuwa Bashir Shata zuwa ya yi ɗauke da saƙon al'ummar ƙaramar hukumar Kiru kan irin kaɓakin arzikin da ake saukewa al'umma.
A madadin mutanen ƙaramar hukumar Kiruran Katakaf, musamman 'yan Takai Organization ta ƙarƙashin Umar Iliyasu Yako, suka ce mu miƙa godiyarsu ga mai girma jagoran tafiyar Baba Abdullahi Umar Ganduje na arewacin Kano da kuma na jihar Kano gaba ɗaya, Alhaji Murtala Sule Garo. Sun ma suka ce kai musu godiya wajen Alhaji Abubakar Maimai Kwana Dangora bisa yadda ya riƙe 'yan tafiyar nan garan gam da suka ga suna tafiyar nan ta Baba Abdullahi Umar Ganduje.
Wai ku kullum ba ku da ɗauko abin da ya shafi yin tasani ko kuma ɗora gwamnati akan layi sai dai yabo?
Mu ba muka kawo Buhari, muka kawo Abdullahi Umar Ganduje, muka kawo 'yan majalisar da ba su da ko kwandala. Menene abin aibu dan an zo an yabi mai jam'iyya mai gwamnati rankatakaf Alhaji Murtala Sule Garo?
Ba za ku iya kuma kalaman da za su ɗora gwamnati akan layin ta fuskar taimakon al'umma ba?
Dole ne a ƙara yaba mai girma shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar Kiru. Dole ne a ƙara yabawa mai girma jagoran tafiyar Baba Ganduje na ƙaramar hukumar Kiru, wato Abubakar Mai Mai Kwanar Dangora. Tafiya dole sai da ku a wannan harkar.
Suka yi na ci gaba da ya kamata a yaba musu.
Idan ka kalli yanzu aikinmu daga Kanye zuwa Kabo, yanzu wannan korafin ya kusa karewa. Idan ka kalli yadda yake jibanta yan jam'iyya Alhaji Murtala Sule Galadima Garo, wannan tsarin a Kano ba yi. Muke kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, tunda Allah ya azurta ka, a riƙe su gangam.
Matashi Bashir Shata Kaba kenan daga jam'iyyar APC a jihar Kano. Daga siyasar gidan tsohon gwamnan jihar Kano kuma sanata Malam Ibrahim Shekarau kuwa, mun karɓi saƙon Dr. Umar Musa Mustapha mai Musuleta, wanda yake godiya bisa gaskiya da ta yi halinta a batun zargin babakere akan waɗansu kuɗaɗe har naira miliyan 25 a lokacin gwamnatin jam'iyyar PDP.
In isar da muhimmin saƙo wadda ya shafi wata shari'a wadda aka kawo ƙarshen. Wannan shari'a ita ce wadda ta shafi zaɓe da aka yi a 2015. An samu kotu a baya wadda ake kira Federal High Court ta yi hukunci cewa mai girma Sardauna tare da wasu suna da abin da za su yi ƙara bayani a kai bisa kan wai an bashi naira miliyan 25 a lokacin wancan zaɓe. Ganin bai samu nutsuwa da wancan hukunci na Federal High Court ba, ya sa lauyoyinsa suka ɗaukaka ƙara zuwa Appeal Court ta yanke hukunci. Hukuncin da ta yanke shine ta gamsu cewa mai girma distinguished senator babu hannunsa, ba a bashi ba, babu kuma wata tambaya da zai amsa akan naira miliyan 25 da ake zargi. Ina amfani da wannan dama a maimakon shi distinguished senator mu godiya ɗimbin magoyan baya da masoya da kuma al'ummar jihar Kano gaba ɗaya irin addu'o'i da aka yi ta yi, wadda ƙarfin addu'ar nan da kuma gaskiya ya sa gaskiya ta bayyana. Alhamdulillah, Sardauna ina daɗa godiya ga dukkan al'umma. Wannan kuma ya sa cewa lalle ɓangaren shari'a yana yin aikinsa kamar yadda ya kamata.
Dr. Umar Musa Mustapha mai Musuleta kenan, Darakta janar na siyasar gidan sanata Malam Ibrahim Shekarau kuma tsohon gwamnan jihar Kano.
Sanatan da batun samun nasararsa akan wannan shari'a, gamayyar ƙungiyoyi ƙarƙashin jagorancin Kabiru BBC Dala suka shirya wani taron walima domin bayyana farin ciki akan gaskiya da ta halinta kan gwanin nasu.
Don taya kanmu murna bisa baiwa da Allah ya yi mana ta wanke mai girma Sardaunan Kano da kotu ta yi, ta tabbatar da cewa Malam Ibrahim Shekarau mutumin kirki ne, mutum ne adali wanda kuma bai aikata wani laifi a harkarsa ta siyasa ba. Ba mu abin da yake gaban 'ya'yan gamayyar kungiyoyi shine duk mutumin da aka taba a jagororinmu, wala shugaban ƙasa, wala mai girma gwamna, wala mai girma Sardaunan Kano da duka zababbunmu, idan abin alheri ne ya same su za mu nuna farin cikinmu. In akasin haka ne za mu nuna damuwarmu kuma mu kai kukanmu zuwa ga Allah. Tunda wannan abu ya faru muke ta'addu'o'i cewa Allah ya fito da gaskiya, ya nuna wa duniya cewa mai girma Sardaunan Kano bai aikata laifi ba. Wannan kotu da ta yi hukunci muna fatan Allah ya saka mata da alkhairi. Sannan dole ne mu yi godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wadda kowa ya sani tun daga shekaran jiya har jiya har yau babu wani abu na rashin fahimta da ke tsakaninsa da mai girma sanatanmu na Kano ta tsakiya Dr. Malam Ibrahim Shekarau. In banda mu'amala da girmama juna da tafiya tare.
Kabiru BBC Dala kenan, shugaban gamayyar ƙungiyoyin jam'iyyar APC a nan Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Wanda kuma da kalaman nasa ne muka kawo ƙarshen shirin Kowane Gauta na wannan rana. A madadin jagoran shirin Nasiru Salisu Zango da ragowar abokan aiki Ibrahim Isaac ɗan Warano, Khalid Shatima, Adam Suleiman da Umma Suleiman, Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan huta lafiya. Daga na Freedom Radio, muryar jama'a.